Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jiya na saurari maganan da Malam Bashir Kabir Abdulhamid ya yi da kuma Baffa Hotoro. Sun yi doguwar magana da ta wuce awa ɗaya, amma ba ta fi awa biyu, in ba ta kai awa 2 ba. Na saurari wannan tattaunawa tun daga farko har ƙarshe, kuma babu ko shakka duk wanda ya saurari wannan tattaunawa yana adalci zai gano cewa Baffa Hotoro baya son gaskiya, kuma zai ga alamun cewa abubuwan da yake yi la'alla ba yana yi ne don Allah ba. Don babu ko shakka mutumin da yake yi don Allah in ya yi kuskure aka nusar da shi kuskuren shi ga shi nan ƙarara, zai fito ya ce ya yi kuskure, sannan kuma ya ba da haƙuri, sannan kuma ya karɓi gyara. Wannan shi ne ɗabi'a ta musulmi da kuma ɗabi'a ta ilimi da ɗabi'a duk wanda yake jin tsoron Allah. Amma ga kuskure nan ya fito ƙarara, ka ce kai dole sai ka yi ƙoƙarin ƙare wannan kuskuren. Lalle lalle kai ba kuskure ba ne. Ka yi nan a buga, ka yi nan ga muryarka an sa, ga maganarka an sa ma, an maimaita maka maganar, an sake tambayar ka, ka tsille ka yi nan. Wa'annan abubuwa za su tabbatar maka da cewa ba don Allah ba ne yake. Sannan wa'annan abubuwa da suke faruwa a kwanakin nan, wannan ya ma wannan raddi, wannan ya ma wannan raddi, wannan fa abubuwa ba abubuwa ne masu kyau ba. Sannan kuma ya kamata mabiya tsakanin ɗalibai da kuma masu saurare, ya kamata su yi ma kansu karatun ta nutsu, su yi aiki da hankalin da Allah ya ba su. Su fahimci cewa wa'annan malamai da muke bi ko muke saurare ba dare ba rana, wasu fa muna tsammanin malamai ne ko kuma muna tsammanin ne za su kai mu tudun na tsira. Wallahi ka a'a, sai dai su jagorance mu zuwa jahannama. Don haka ka yi ƙoƙari kai kanka mai saurare ko kuma ɗalibi, ka yi karatu, ka yi karatu, ka san inda aka dosa. Babu ko shakka abubuwan da ake faɗa cewa wasu suna yi ne don neman suna, wasu suna yi ne don neman followers, wasu suna yi ne domin a ce wane malami ne. In ba haka ba, ya za a yi malam ya yi kuskure, kuskure wanda ya bayyana duk duniya ta ga kuskuren, amma kuma ya ƙi fitowa ya ba da haƙuri ko ya janye maganar da ya yi? Wannan magana ba a kan shi Baffa Hotoro kaɗai ba, a kan kowane malami da ya san yana yin wannan abu. Babu ko shakka ya yi ƙoƙarin ya gyara kafin lokaci ya ƙure mishi ya koma ga Allahn da ya halicce shi. Ni dai ba zan ce ga wani malami kaza ko wani malami kaza yana yi, amma Baffa Hotoro nashi ya fito fili, Dr. Idris Abdulaziz na Bauchi shi ma nashi ya fito fili, ko ana so ko ba a so, shi ma ya sha kurakurai wanda an aka mishi nasiha sai dai kuma ya sake tafka wani sabon kuskure. Wannan mutum biyu nasu ya fito fili, ba sa karɓar gyara ko da dai kuskuren ya bayyana. Duk duniya da malaman da jahilan da masu fahimta da wa'anda ba sa fahimta duk sun fahimci kuskuren, amma kuma su ba za su gyara, ba za su ɗauki gyara ba. Wannan ɗabi'ar babu ko shakka ba ta da kyau, kuma ba ɗabi'a ba ce ta malamai, ba ɗabi'a ba ce ta musulunci, ba ɗabi'a ba ce wadda ta dace da mutanen kirki. Mutumin kirki da zarar ya yi kuskure aka nutsar da shi cewa kuskure ne, ta tabbata kuskure ne, zai gyara. Wannan shi yake nuna cewa kuskure ya yi, ba da gangan ba ya yi. Akwai bambanci tsakanin kuskure da kuma abubuwan da mutum yake yi da gangan a sane yake yi. Babu ko shakka Baffa Hotoro yana yin abubuwan da yake wasu yana sane, yana nuna cewa shi malami ne, shi ya san kaza, shi ya san kaza. Duk wanda ya saurari tattaunawar da ya yi da Malam Kabir Bashir jiya ko shekaran jiya ne, zai ga Malam Kabir Bashir yana magana cikin natsuwa, Yana kawo mushi dalilai, yana kawo hujjojin da suke rusa maganar da ya yi. Malami kaza ya faɗi wannan magana kafin malamin da ya ce shi ne ya fara kawo wannan magana. Ya sa mushi muryar shi, ya gaya mai malamai sun fi a ƙirga, ya gaya mushi inda maganar take, ya gaya mushi abubuwa wanda ko baka san komai ba, ka san a nan gurin dai shi Baffa Hotoro an fi shi gaskiya, ya yi kuskure amma ya yi ƙememe ya ƙi karɓar kuskure. Wannan ɗabi'a, wannan abun ya bani mamaki, ya bani mamaki sabida ɗauka na yi mutum in dai yana yi sabida Allah, ya yi kuskuren da kuskuren ya fito fili, ai ya kamata ma ya ma ji kunyan masu sauraron shi, ya fito ya ba da haƙuri. Kuskure, kowa na kuskure, babu wanda baya kuskure. Annabawa ne kaɗai Allah ya kare su daga kuskure, su ma'asumai ne. Amma wani malami ko wani almajiri zai yi kuskure ko kuma yana ma kuskure, in bai yi shi ba yau, gobe zai yi shi. Wannan shi ne magana ta gaskiya. Allah Ubangiji ka ba mu ikon ganin gaskiya da ikon binta. Ya Allah Ubangiji ka ganar da mu kuskure, ka ba mu ikon guje mishi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.